Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake haɗuwa a wannan tasha mai albarka, tasha Afirka TV 3, a kuma wannan shiri mai albarka, shirin da aka kira Garkuwar Musulmi. Daga nan nake mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, idan ba ku manta ba, wannan shiri ne da yake tattaunawa akan zikirori da addu'o'i da suka zo daga annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, game da abubuwan da suka shafi rayuwar ɗan adam, rayuwar mutum, game da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta waɗannan zikirori da addu'o'i domin su zama kariya da kuma ƙara ƙarfafawa ga dukkan wani wanda ya riko da su a matsayin aiki da sunna. ‘Yan uwa, idan ba za ku manta ba, mun karanto addu'o'i da suka tabbata waɗanda suka zo game da abin da ya shafi wato ainihin abin nan sallar janaza, addu'ar da ake wa mutum idan an zo ana sallar jana'iza, a inda muka karanto addu'o'i daban-daban, kuma muka yi alkawali cewa a lokaci na gaba za mu fassara ko da wani ɓangare ne na waɗannan addu'o'i ko mu ambata ma'anonin da suka kunsa a dunkule. Yan uwa musulmi, duk wanda Allah ya karɓi rayuwar shi, kamar yadda muka sani, ba muna so mu magana akan sallar janaza ba ne, amma dai mun sani cewa za a yi kabbara wato ainihin ta farko. Idan aka yi kabbara ta farko, za a karanta Suratul Fatiha. Sannan a yi kabbara ta biyu, a karanta salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman salatin da ya zo wanda aka fi sani da salatin Ibrahimiyya. Bayan nan sai addu'ar da za a yi wa mamaci, wato bayan nan za a yi kabbara kenan, sai addu'a da za a yi wa mamaci. Sannan kuma a yi wata kabbara, a sake yin wasu addu'o'i ga mamaci ko da a taƙaice ne, sannan a yi sallama. Sannan idan kabbarorin da za a yi za su wuce huɗu, za su kai wato ainihin biyar, shida, bakwai har zuwa tara, kamar yadda ya zo a wasu hadisai, to duk dai za a riƙa ratsawa da addu'o'i ga ainihin wannan mamaci, saboda mamaci yana da buƙatar addu'a ta gari ta alkhairi a wannan lokaci. Don haka daga cikin waɗannan addu'o'i da muka karanta akwai Allahumma ighfir lahu warhamhu, ya Allah ka gafarta mishi, kai mishi rahama, wa afihi, sannan ya Allah ka kare shi daga fitina, wa afu anhu, kai mishi afuwa, wa akrim nuzulahu, ka girmama masaukin shi, wa wasi mudkhalahu, ka yalwata mashigar shi inda za a je a shigar da shi, wa ghasilhu bil ma'i wa thalji wal barad, ya Allah ka wanke shi da ruwa da kankara da ruwan giragizai, wa nakkihi min al khataya kama yunqqa thawb al abyad min ad danas, ya Allah ka wanke shi daga laifuffuka kamar yadda ake tsabtace, wato ka tsabtace shi daga laifuffuka kamar yadda ake tsabtace tufafi, wato farin tufafi wanda ya gamu da ainihin datti. Wa abdilhu daran khairan min darihi, ya Allah ka canza mai wani gida da ya fi alkhairi daga gidan da ya bari na duniya, wa ahlan khairan min ahlihi, da iyalai waɗanda suka fi iyalan shi, wa zaujan khairan min zawjihi, da kuma mata wanda tafi matar shi ta nan duniya, wa adkhilhu aljanna, kuma ya Allah ka shigar da shi aljanna, wa a'idhu min azabil qabri wa azabin nar, wa min azabin nar, ya Allah ka kare shi daga azabar kabari da kuma azabar wuta. Sannan addu'a ta biyu: Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, ya Allah ka gafarta ma rayayyunmu da matattunmu, wa shahidina wa ghaibina, da waɗanda suke halarce da kuma waɗanda ba sa halarce, wa sagirina wa kabirina, da ƙanƙananmu da manyanmu, wa zakarina wa unsana, da mazanmu da matanmu. Allahumma man ahyaytahu minna, ya Allah duk wanda ka raya shi daga cikinmu, fa ahyihi alal islam, ka raya shi akan musulunci, wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu alal iman.
Ya Allah, kuma duk wanda ka karɓi rayuwar shi daga cikin mu, ka karɓi rayuwar shi yana matsayin mai imani. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tudillana ba'da. Ya Allah, kada ka haramta mana ladar da muka tsaya muka yi wannan sallah ga mamaci, sannan kuma kada ka ɓatar da mu bayan tafiyar shi. Sannan daga cikin waɗannan addu'o'i akwai Allahumma inna fulana bunu fulan, ya Allah, wane ɗan wane, fi zimmatika, yana ƙarƙashin kulawarka, wa habli jiwarika, sannan yana wato ƙarƙashin abin nan maƙwabtakarka da kariyarka. Faqih min fitnatil qabri wa azabin nar, ya Allah, ka tsare shi daga fitinar kabari da kuma azabar wuta. Wa anta ahlul wafa'i wal haqq, ya Allah, kai ne ma'abucin cikawa, cika alƙawali, wal haqq, da ainihin wato gaskiya. Kai alƙawalin in an roƙe ka zaka ba da, don haka mun roƙe ka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faghfir lahu warhamhu, ya Allah, ka gafarta mishi, kai mishi rahama, antal ghafurur rahim, kai ne mai gafara mai jin kai. Daga cikin waɗannan addu'o'i akwai Allahumma abduka wa bunu abdika wa bunu amatika, ya Allah, bawanka, ɗan bawanka, ɗan baiwarka, ihtaja ila rahmatika, ya buƙaci zuwa ga rahmar wajenka, wa anta ghaniyun an azabihi, ya Allah, kuma kai mawadaci ne daga ban yi mishi azaba. In kana muhsinan fazid fi ihsani, ya Allah, in ya kasance mai kyautatawa ne, ka ƙara mai daga cikin kyautatawar da yayi. Wa in kana musi'an fatajawaz anhu, idan kuma ya kasance mai munanawa ne wajen ayyuka, ya Allah, ka tsallake mishi, ka yafe mishi, ka kankare mishi waɗannan laifuka da waɗannan zunubai da ya aikata. Sannan idan mutum ya kasance wato ainihin ɗa ne wanda ya rasu, wato wanda ana ganin ƙaramin ɗa ne, jinjiri wanda ya riga ya tafi, to shi kuma akwai addu'a da aka ba da wadda za a yi mishi. Daga cikin waɗannan addu'o'in akwai Allahumma a'idhu min azabil qabr, ya Allah, ka tsare shi daga azabar kabari. Sannan akwai Allahumma ja'alhu farata, wato bayan addu'o'in da aka yi, Allahumma ja'alhu faratan, ya Allah, ka sanya shi ya zama kamar magabaci ko wanda ya rigayi iyayen shi zuwa ga lahira, wa dhukhran liwalidayhi, ya zama kamar kuma wani tanaji ne, wata ajiya ce ga iyayen shi, wa shafi'an mujaban, kuma ya Allah, ka sanya shi ya zama mai ceto ne a gare su, sannan kuma mujaban, wanda za a karɓa ma wannan ceto. Allahumma thaqqil bihi mawazinaha wa a'zim bihi ujurahuma. Allahumma thaqqil bihi mawazinahuma, ya Allah, ka nauyaya ma'aunin iyayen shi da shi, sannan ka girmama ladansu da shi. Wa alhiqhu bi salihil mu'minin, ya Allah, ka riskar da shi da salihan bayi masu imani. Waj'alhu fi kafalati Ibrahim, ya Allah, ka sanya shi ƙarƙashin wato abin nan kamar kula da reno na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa qihi bi rahmatika azabal jahim, Allah, ka tsare shi da rahmarka daga azaba ta wutar jahim. Wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahli, Allah, ka canza mai gidan da ya fi nashi da ainihin dangin da suka fi nashi. Allahumma ighfir li aslafina, Allah, ka gafarta ma waɗanda suka gabace mu, wa afratina, da waɗanda za su zo bayan mu, wa man sabaqana bil imani, da wanda ya rigaye mu cikin imani. Wato idan aka yi wannan, to babu shakka an kyauta. Kun ji addu'ar yadda take: Allahumma ij'alhu faratan wa dhukhran liwalidayhi wa shafi'an mujaban, Allahumma thaqqil bihi mawazinahuma wa azim bihi ujurahuma wa alhiqhu bi salihil mu'minin waj'alhum fi kafalati Ibrahim wa qihi bi rahmatika azab al-jahim wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi. Allahumma ighfir li aslafina wa afratina wa man sabaqana bil iman. Sannan daga cikin addu'a, Allahumma ja'alhu lana farata wa salafan wa ajra, ya Allah, ka sanya shi ya zama kamar wanda ya rigaye mu, wato ainihin wa salafan, kuma kamar wanda ya zo ya tafi wato kafin zuwan mu. Wato nan farat yana nufin kamar wanda ya rigaye mu zai zama kamar wata ajiya ce a gare mu, wa ajaran, sannan kuma ya Allah, ka sanya shi ya zama lada a gare mu. To wannan yana daga cikin addu'o'i da ake ga mamaci idan Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwar shi. Sannan a yi kabbara ta huɗu kamar yadda ni bayani, sannan a yi wasu addu'o'i takaitattu, sannan kuma a yi sallama.
Sannan a ɗauki mamaci a je a sanya shi a cikin kabari, an yi bankwana da shi kenan. Ayyukan shi ne a wannan lokacin za su ci gaba da bibiyar shi. Allah maɗaukin sarki ka ba mu cikawa da imani idan ajalin mu ya iso. Abu na gaba sai addu'a ta ta'aziyya. Me ya kamata ka yi mutum lokacin da Allah ya karɓi rayuwar wani nashi? Ana zuwa ya addu'a, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mashi, Allah ya mai rahama, Allah kai hutu a cikin kabarin shi, Allah ya mai kaza, Allah ya mai kaza. Addu'o'i masu kyawu da ake. To akwai addu'a har ila ta zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ita a iya farawa sannan mutum yayi waɗanda suka sawwaka. Saboda ta'aziyya dai ana so ne mutum ya gabatar da wani abin da na farko addu'a ga mamaci, na biyu addu'a gare shi, na farko daga rahama, ya samu rahamar Allah, sannan kuma ya samu kariya daga azabar Allah, sannan iyalan shi a yi musu addu'a ta alkhairi akan barin su da yayi, wato Ubangiji ta'ala ya kaddara musu rayuwa ta yin haƙuri, su yi haƙuri, sannan su jure, sannan su ɗauki abin a matsayin wani aiki ne na lada wanda za su samu lada a wajen Allah. Da haka za a ce inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Zaka ce wa mutum lalle Allah shi ke da abin da ya karɓa, inna lillahi ma akhadha, sannan wa lahu ma a'ta, abin da Allah ya ba da nashi ne. Dama da abin da ya karɓa din da abin da ya ba da, sanda ya ba da nashi ne, sanda ya karɓa nashi ne, ba na wani ba ne. Sannan wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, duk wani abu a wajen Allah yana da lokaci abin ambato. Duk wani da ka sani, duk wata da ka sani, duk wasu da ka sani suna da lokacin da za su bar wannan duniya, kuma in lokacin yayi dole sai mutum ya tafi. Allah maɗaukin sarki yana cewa ma kana nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Da haka sai ka ce mashi faltasbir, ka yi haƙuri, wal tahtasib, sannan ka nemi lada a wajen Allah. Sannan idan mutum ya ce a'zama Allahu ajraka wa ahsana aza'aka wa ghafara limayyitika, shi ma wannan mai kyau ne. Wato Allah ya girmama ladarka, ya ainihin wato ya kyautata wannan yanayi na ainihin wato ta'aziyya da ka samu kanka a ciki na jajen mutuwa da ake maka da kuma yanayi da ka shiga na rashi da ake maka. Sannan a Ubangiji ta'ala ya gafarta mamacinka. Sannan akwai addu'a da ake idan za a shigar da mutum cikin kabari. An zo kabari za a zura mutum cikin kabari, to ana yin addu'a. Za a ce bismillahi wa ala sunnati rasulillah, bismillah wa ala sunnati rasulillah. Wato za a ce bismillahi da sunan Allah, wa ala sunnati rasulillah, sannan za mu sa shi cikin kabarin nan akan sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato za a shigo da shi ta ɓangaren a ainihin wato inda kafafuwan shi za su kasance. Mamaci zai fuskanci alƙibla a kwance a cikin kabari, to sai a zo da shi ta inda kafafuwan shi za su shigo, sai a shigo da ɓangaren kai, sannan sai a zuro shi, sai a sa shi a cikin rami, sannan sai a rufe. Idan kabarin da aka yi mishi shakku ne, idan lahadu ne, dukka dai wanda aka yi, sai a sa shi a cikin kabari, a rufe shi ruf, a sa ƙasa, a sa duk abin da za a sa. Daga nan shikenan za a yi bankwana da shi, a mishi addu'a. Sannan idan mutum an gama rihe mamaci, ana buƙatar a tsaya akan shi a yi addu'o'i na alkhairi, a tsawaita addu'o'i. Kuma abin da ya tabbata a sunna shine kowa zai yi addu'a shi, ba wai za a ce wani kafa qul huwallahu ga walidanmu ba, wane ya ce qul huwallahu Allah ya ba mu zaman lafiya, falaki da nasi, abin nan iza ja'a kafa bakwai da sauransu, duka waɗannan ba su tabbata ba. Abin da ake so mutum ya tsaya akan kabari ya yi addu'a wadda ta sawwaka, in yayi mai tsawo fa ni'ima, in yayi gajera fa ni'ima, amma dai ana son a tsawaita saboda a lokacin za a yi mishi tambaya. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, lokaci ya riga ya mana halinsa, kuma za mu dakata a nan. Insha Allahu ta'ala sai mun haɗu da ku a lokaci na gaba, sai in ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.